Mance gida. Lalle in ka bar gida kana.
Hajan nan na RCS TV, shi ma za ka iya kallon mu kai tsaye a ko'ina. Muna dako na ra'ayoyinku akan Facebook da kuke kallon mu kai tsaye, kuma ta wata kafa ce kamar ta WhatsApp, sai ku amfani da lambobinmu kamar yadda aka saba, inda za ku turo da saƙonninku akan abin da kuka gani na waton episode 3 na wannan shiri mai dogon zango na Fatake. Kamar yadda na faɗa, ni don kaina suna na Salihu Shu'aibu Sarauta, a cikin gida kuma na tare da abokan aikina wanda za su gabatar da kawunansu.
Hajiya Ummu Abari.
Sayyada Zara Fofana Sise.
Hajiya Ummu Abari da kuma Sayyada Zara Fi, sannun da zuwa.
Sannu ka dai.
Mun gode. To, kamar dai yadda kuka gani, yau gida cika makil, inda yau tattaunawar za ta kasance musamman ma kan ku don kanku, ra'ayoyinku, saboda tun wancan mako mun ji abin da kuka kawo game da ra'ayoyi daban-daban na abin da kuka gani da kuke ganin ya yi kyau, amma in an gyara zai yi kyau. Kila akwai dalili, insha Allah mun iya ƙoƙarin mu mu warware wannan. In ma wannan kuma bai gamsar da ku ba, mun nemi ainihin ƙwararru da za su yi magana akan wa'annan. Haka dama yake ayi shi shiri na fim, labari ne ake gina shi akan wani abu. Wannan ma an gina shi akan wani abu. Sunan fim ɗin ko shiri mai dogon zango sunan shi Fatake, akan wani abu ne. Muna dakon ainihin sakonninku kamar yadda na faɗa, ran sakonnin su ke taimaka mana wajen tafiya. Nan bara mu zo mu duba ainihin labari ya tafi ya kai inda ya kai. Bara mu soma da ainihin inda aka baro wancan mako, da kuma ina jin wannan mako shi aka fara shi, inda ainihin Malam Gwadabe ita yake gaya wa ainihin Alhaji Jakada da cewa a kuma shiga cikin lamarin Fatima a duba. Shi ko shi don kansa kawunta, wato Mummuni, ila bai san ubanta ba. To daga nan muka soma. A yau mu bara somo da ke, labari ya ɗau salo. Menene abin da za ki faɗa game da wannan?
Sarauta, na gaya maka cikin last week. Na ce ban yadda da wannan rafanin nan ba. Haka kuma Shi Mummuni.
Shi Mummuni kenan.
Haka kuma abokin shi ma, me yake da suna, Gwadabi ko?
Gwadabi.
Shi ma ban yadda da shi ba. To kaga cikin makircin kenan da suka soma shiryawa, kai ma ka gani da idanunka. To wanga ke gwada maka kaman abin da to akwai kasa ciki cikin tafiyan nan, don in ka duba cikin episode 3 ga, kaga yana ya fa shi da rafanin Mummuni sun fara wani magana game da yariyan. Cikin maganan shi yana gwada cewa abin da suka shirya ne, suna son su ɓata auren yariyan nan saboda selfish interest su.
So, wato akwai wani abin da suka
Akwai sosai kuwa.
Mun shiga, mun ma soma mun duba ainihin abin da yake faɗa don an haska mana. Amma Zara, bara ke kuma mu ji opening comment ɗinki kan yadda labarin ya ginu da aka end da aka start.
Gaskiya ni na ganin shi rafanin Fatima.
Mummuni kenan.
Eh, kamar yadda Humu ta faɗi, yana da hidden agenda.
Kawo.
Su biyun tare da shi da Gwadabi.
Abokinsa, amininsa ne.
Amma shi nan na ganin ba yanzu dai na ganin dai kamar ba shi rafanin ke son ta ba. Mai yiwuwa abokin ne shi rafanin ke tanya. In ma abokin na da dan da yake so ya ba Fatima, ko kuwa shi abokin da kanshi Gwadabi ke son ya aure Fatima.
Okay.
Ni Sarauta.
Na'am.
Ban yadda cewa yana da wani da yake son ya ba ba. Ka sani da yi, ya sunan, cat and dog ne sosai wurin nan. Don kaga Mummuni yana son yariyan, even though ana gwada cewa rafaninta ne ko menene.
Kawunta ne.
Yana son ta.
Akwai alama da nuna.
Ya yi plan da abokin ne, amma ƙarshe Abokin shi ya kwara mai.
Mun duba wajen mu yanzu, mun dan soma tattabawa ne akan ainihin wannan ajanda, don kowa ya kalli, duk wanda ya kalli ainihin wani episode 3 ya ga inda labari ya ginu da wasu abubuwa. To Hummu ta yi saurin shan miya ne akan ainihin labari.
Na mi Gwadabe ne too much.
Ban sani ba, sakonnin ku sun soma zuwa, kuma da su rika shigowa muna karanto su. Bashir Ahmed kace gaskiya wannan fim din yana da kyau sosai. Sai Muhammad Abdullahi Kauru kace sarauta da abokan aiki ka, Allah ya saka muku da alheri, muna jin daɗin wannan shiri na Fatake. Muhammad Dan Lukuti a Kauru Local Government a Kaduna State, mun gode. Sai Suleiman PC da kace assalamu alaikum, gaskiya ina jin daɗin kallon shirin Fatake, musamman yadda akwai 'yan ƙasa ta a cikin shirin Fatake. Allah ya ƙara ɗaukaka Gaskiya TV. Ni ne naku Suleiman PC daga Yakusar, Borno, Nigeria. Maboyi and PC. Sai kuma Sanusi Sanusi kace ban yarda da mara uba ku gyara. Ok, ban yarda da mara uba ku gyara. Really? Ok, Sanusi Sanusi, ra'ayinka ne. Sai kuma Hamdiya da kace sarauta is like you are in love with Fatima. Why should you tell Jarmai's father that Fatima doesn't have a father? You are the cause of her not getting married. Ok, Hamdiya wai kila kaman Gwadabe yana shi ma yana son Fatima ne. Ban san Hummu ta faɗi wannan abin, amma duka wani ra'ayi ne da Hamdiya ta kawo. Haka kuma Hummu ke ma kina faɗi wai me yasa dai faɗa uban Jarmai cewa Fatima ba ta da uba, ba ta da mahaifi? Yasa in auren bai yi ba. A to yanzu da faɗin gaskiya da rashin shi, Zara, wanne ya fi? A ina zuwa, bari, bari. Zara, da faɗin ka faɗi gaskiya.
Ni dai ina ganin da ka faɗi gaskiya yayi, domin da wanga abu bai faru ba, da ma Fatima ba ta sanin inda babanta yake. Yanzu da abin ya zo ga ta tashi ta je ta nemi babanta, ko kuwa ummanta ta gwada mata inda baban yake.
Producers da a taimaka mana ya so mu duba ainihin scene 1, mu duba mu ga inda aka so mu so mu gina ainihin tattaunawa mu a yau. Ku turo da sakonnin ku inda kuke kallo, in kan WhatsApp ne, nambobin na nan da. Bari mu ga scene 1, mu ga inda ake wannan. A nuna mana scene 1. Ok. Sakonnin ku na zuwa thick and fast kuma mun karanto su baki ɗaya. To anyway, bari, bari.
Sarauta, ni gaskiya ban yadda.
Da me?
Da wai ba batun faɗin gaskiya ba ne, nashi munafunci ne. Na wanda yin da munafunci ne, ba faɗin gaskiya ba ne. Ai ba haka ake faɗin gaskiya ba.
To gaskiyan ya ki fitowa.
Munafunci.
Gaskiyan ya fi fitowa.
Nashi munafunci ne.
Yasa Dole ne munafunci kuma ya shigo ciki, ya so gaskiya ya fito.
In kana son ka faɗi gaskiya, akwai yanda ake yin shi. Amma yanda ya yi shin ga na gwada kamar yayi ne saboda a samu matsala.
Shi Gwadabe.
He is not in the position ya je wurin baban yarinyar kan wannan, baban yaro kan wannan magana.
Ai shi ma aboki ne.
Don ka san yadda muke da shi.
Ke da duba.
Wato Gwadabe, na gode, na gode sosai. Ashe saboda shi ne Mumuni da na mai magana batun yaron ya ce min kaman ya bani a take a zo ko gobe gobe na so ma a zo a kai gaisuwa. Na gode da wannan ziyarar da ka min. Na gode sosai. Na gode maka. Na gode da wannan ziyarar naka. Na gode.
Wai ina za mu yi?
So nake in je in yi shopping wasu abubuwa da abubuwan da nake buƙata.
Okay.
Mun ga ainihin wannan scene. To amma kun duba, ya da yin maganan shi Gwadabe ya ce kada a bar Mummuni ya sani. Ai kila taka kafa ne, don muna unguwa ko kana makwabci na, wani abu na gani na taka kafa, wannan ba zai zama wani
aibu ba. Sarauta, duba closeness tsakanin shi Da Mummuni.
da Mummuni.
Sannan kuma closeness shi tsakanin shi da wannan baban yaro. Ka kamar shi da Mummuni, in ji wani wai tare suke ci, tare suke sha. Okay. Suna komi tare ne. So abu ne da suka zauna suka yi, ba wai ko ya zo wurin on his own ba ne o. It's a planned thing tsakanin shi da Mummuni. It's really a planned thing.
Kamar sun shirya ne.
Sun shirya ne.
Sun shirya ne yanda za a yi, okay, ni in na zo, in Rafa na ganin in ya fito da fuskan shi, at the end of the day, in magana ya fito, ai Rafanin ne ya bata. A wanda nake ganin shi zai saya muna.
Shi ya
Ka gani ya zama wani abu daban, amma in ya sa Gwadabe ya yi, an cimma burin abin da ake nema. So shi ma yi aikin shi da kyau.
Juwairiya Sani kika ce, "Salamu alaikum Gaskiya TV Plus, muna jin daɗin wannan shiri naku kuma da kuka hada da 'yan Najeriya, Allah ya ƙara ɗaukaka ɗaukaka. Ina son in ga episode na gaba sosai." Episode 4 kenan. To ya ba to yau fa Talata, episode 4 sai ranar Lahadi. Amma abin da yake akwai, ku ci gaba da kallon ainihin wannan tashoshi guda biyu, tagwayen tashar Gaskiya TV da Gaskiya Plus, saboda za mu yi surprising ɗinku. Akwai abubuwa da yawa da za mu rika kawo muku wannan shirin Fatake ke da. Imrana Madaha Bako kace, "Salamu alaikum. Ya gaskiya ni abin da Gwadabe yake yi ma Fatima ba daidai bane, kamata yi ya zamo mai ɓoye asirin mutane." Sako daga Imrana Madaha Bako da Miftahu Imrana Madaha Bako da Hasiya Imrana Madaha Bako. Ok, ton saƙon haɗin gwiwa ne daga al'umman Bako. Sai Ibrahim Mu'azzam da kace, "Godiya ta musamman Gaskiya TV." Sai Nana Daira Ɗanladi Bala ce, "Sunana Khadija Ɗanladi Bala Goba. Gaskiya shirin wannan sati ya yi kyau sosai, musamman wajen da aka yi abinci. Maman Fatima ta bani tausayi sosai." Daga Jos. Na ga, kaga mata, na ga huskar su da aka tabo wannan.
Yana da ban tausayi.
Abincin da aka bari.
Wallahi.
Mun zo wajen an haska.
Ta yi sosai fa.
An haska wannan ainihin scene mu ga yadda yake. Muna son mu duba a bisa al'ada haka yake za a yi tarbon ainihin baki wanda za su zo, ko gaisuwa ne ko meye dai, haka ake yi, ana dafa abinci ne, don mun duba bisa al'ada mu ga yadda yake. Ibrahim Umar Jallo kace, "Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na Fatake, Allah ya ƙara basira." Sai QS Waziri kace, "Salamu alaikum daga QS Saifullahi Waziri Jos, ina jin daɗin shirin Fatake sosai. Ku ci gaba da turo da sakonninku." Na bar mu je yanzu akwai wani scene da ainihin Alhaji Jakada ya yi kiran Gwadabe, ku min gafara, ya yi kiran ɗansa Jarmai, ya ba shi hoto na ya duba. Ina jin an haska muna wannan. Tun daga nan shi ma mahaifin Alhaji Jakada kenan ya ɗau position, don hoton da ya bashi ya ce hoton 'yar amininsa ne, yana so ya haɗa su aure. Yaron ya tambaye shi, "To Fatima fa?" Nan shi ma ya ɗauko wannan magana, amma ya ba Jarmai condition, ya samu labari ba ta da asali, ba san ubanta ba. Muddin ya iya kawo ubanta, why not? Shi ya allow a aure. Humu, wannan waje kin ga matakin da aka ɗauka ko abin da uban ya, kina gani is it not hasty conclusion? Ya yi sauri wajen ɗaukan hukunci, shi ma da ya kamata ya taka birki according to wasu.
Sarauta, ka san iyayenmu wani lokacin suna ganin cewa suna da rights as parents su gwada muna wrong da kuma abin da yake ya kamata.
Daidai.
Isa yana ganin kaman rashin asalin yariyan nan, me za a haifa gaba? Wane ne ita? Me wani suna za a kira ta da shi? Kaga wanga duka na cikin firan da shi Gwadabe ya mai kamin ya gan yaron. Na imanin ya yi tunani cikin maganan nan. Sannan na kaman na in dai aminin rafaninta na gwada kaman ba ta da uba, so maybe ma rafanin ba ainihin rafanin, maybe ma ba rafaninta ba ne. So in dai haka nan ne, ba kowa zai allow just anybody into his family ba.
To a zancen maybe bai taso ba, an tabbatar tun da dai mahaifiyar
Ai yanzu haka we can't tell.
Dangantakar Mummuni da mahaifiyar Fatima ne, wannan babu doubt about it. To amma kamar yadda kuka faɗi, ya nuna wasu alamu na shi ma kamar yana so
Ka san iyayenmu na da, mun tashi muna ji wasu firarrakin su, sha ce wayanga ai gidan ga su ba su da asali. In za a yi maganan gida ce, like Important ko ai maganar su waye gidan wani ne ko gidan wani, Kowa kuma na takama Da gidan shi.
Gidan masu muhimmanci, ce wayannan wani. da gidan.
Amma kai da baka da sunan gida da zaka iya buga kirji da shi, ba a kara ka cikin lissafi.
Zara, kina ganin Alhaji Jakada ya hasty? Ni a gani na, domin abu ne aka zo aka faɗa mai, kama ka tsaya ka yi bincike. To amma nan da har ya yanke hukunci, har kuma bacin shi ne suka haɗu da Mummuni, ya gaya mai ce zai taho a zo a duba wannan abin, a haɗa wannan aure.
Ni dai na gan daidai yayi.
Na'am.
Domin bai da wani reason kuma da zai ce.
Ba wani dalili da zai tsaya kai.
Ba Wani dalilin da zai saya kan bayan batun babanta. Isa ina gan kamar daidai ne da ya ce kamar a kawo baban. In an kawo baban ne za a daura aure, fine, amma in dai ba baban nan, shi dai ya aure wa isa.
Don ya san bai da inda za shi ya nemo ubanta ne.
A to yanzu tambayan da ni nake so lalle lalle shine wani condition na mace ya kamata lalle a san ubanta.
Issue kenan.
Eh, dole ne.
Ni wuri na ban gan shi.
Dole ne.
Sarauta, ana daura aure, okay, fine, a doke shi kaman baban ya mutu.
Yana da dangi.
So without that ba ya aure.
Yana da family.
Oh my God.
Do wai ai, to Zara ta kawo wani point, ko da mu ɗauka mahaifin ya mutu, definitely yana da usili, yana da dole a link a ce a dan wani ne, dan gidan wani ne.
Yana da family.
Sarauta, ya iya faru cewa da ya fito inda ya fito ko ina ya fito, Allah kawai sani. Ya zo ya sauka wuri saboda maybe kamun kai da sauransu, ya yi aure saboda bai son ya yi rere ko ya yi rayuwan bazaranci. Ok, ya yi aure ne saboda kamun kai, la'alla kan hanya maybe wani abu ya same shi, maybe menene, but we can't conclude.
Eh, shi
Amma da yake aure ne, ba an aure, ba an haifi yariyan da zina ba ne.
So dole ne ta wani hanyar.
Def, there should be. Amma maybe ya fito wani gari ne, family shi, maybe ma ka je ka duba, maybe yana da babban family wani wuri, maybe ya fito wani gidan martaba wani wuri.
Eh, to ai wannan yanzu ake son na tushe ake so.
Allah bata sani ba ma.
Eh, abin da yasa ita kuma da za ta aure shi ne kamace ta yi research.
Eh, kin san ana research, Ana research,
Ta yi investigation kan rayuwar shi.
Research, na'am.
Ana yi, amma wani na nan da ya zo, ai malamai suna su yi wannan abu tsakanin su. Ni dan gari kaza ne, ya maybe ya narrate ma babanta, ai ba kan hanya ya since ta kawai mai da ita matan shi ba. Ko ya aka yi kamin yayi aure in Dole shi ma ya nemi ga inda ni ma nike, ga shi kaza kaza kaza.
Dole shi ma ya nemi. gidan
Amma la'alla akwai wani abu da ya sa umman maybe ta yi hushi, ko akwai wani matsala da ya sa ba ta iya ta bude baki ta ce ma yariyan kaza. Amma da haka mace mata umman ta bude baki ta yi magana, wurin za mu gani.
Sakonnin ku na shigowa yanzu, muna karanto su. QS Waziri ya ce, "Salamu alaikum," daga QS Saifullahi Waziri Jos, "Ina jin daɗin wannan shiri na Fatake sosai da sosai." Imrana Mada, har yanzu ka kuma dawowa, ka ce ba shakka ni na goyi bayan, ka ce ka goyi baya cewa Gwadabe munafunci ya yi ba gyara ba. Sako daga Imrana, mun gode. Sai Ibrahim Umar Jalo, ka ce wannan shiri ya yi daɗin sosai wallahi. Sai kuma QS Waziri da kake cewa, "Salamu alaikum," daga Aliyu Shu'aibu Nara Guta Jos, Uncle Ali 1222 kenan, da ka ce gaskiya Gwadabe shine na tsakiya cikin wannan shirin, masha Allah, up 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 Gaskiya Plus, keep it up, daga Aliyu Shu'aibu na Garata. Ok, na Garata ne. Ok, thank you. Ku ci gaba da turo da saƙonni, mu ma mun karanto su haka. Kuna kallon mu kai tsaye akan Gaskiya Plus TV da kuma Facebook Live, a duk da kuke kallon mu kan Gaskiya, waton kan Gaskiya TV. Muna da app da yake muna amfani da shi, RCS waton TV. Ka je kan ainihin Play Store ɗinka inda duka ke, in kuma iPhone ne, ka je inda kake sauke apps. In ka je kawai ka rubuta RCS, sai ka dan ba da space, ka rubuta TV, za ka ga logo, sai ka sauke. In ka sauke wannan, zai zo tambaye ka email ko username, sai ka rubuta TEST, TEST, as in TEST, test,